Kuma balle a ce fa'idojin zikiri sun fi 100. Aiku zikiri yana da fa'ida. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To, waɗannan zikirori da za a yi, wane lokaci ya kamata a yi? To, a nan ne nake so in yi wa jama'a tambihi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi zikiri, idan ya faɗi lokaci, to kai ma kai kaidi da lokaci. In bai faɗi lokaci ba, kar kai kaidi da lokaci, ka bar mutane su yi duk sanda suka ga dama. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi kamiyya guda nawa za a yi, kai ma sai ka faɗi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai faɗi ba, sai ka kyala mutane su yi yadda suka so. A ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ƙaidi ba, in kai ƙaidi to wannan ƙaidin bid'a ce. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kwasa wa mutane adadi ba, in ka kwasa musu to wannan kwasawar bid'a ce. Saboda haka takaddama da ake da waɗanda suke kawo zikirori daga cikin shehunnai na ɗariƙu, galibi ba takaddama ba ce akan asalin zikiri, amma takaddama ce akan lokaci da yanayi da adadi. Wannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan mutanen duniya suka yadda da irin abin da kuka yadda da shi, to mutanen duniya sun shiru. Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In ko mutanen duniya suka ki yadda da irin abin da kuka yadda da shi, to su ne matsiyata, su suka yi asara. A ƙarƙashin wannan, Al'imamu Darimi a cikin littafin shi mai suna Sunan Darimi ya ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin da isnadi sahih a muƙaddimar littafin, ya ce Abdullahi dan Mas'udin ne yana cikin gida, ɗalibai suka taru a ƙofar gida domin karatu. Da ya jinkiri bai fito ba, can bayan lokaci sai ya fito, sai ya samu wani ya tara mutane ya yi daba-daba yana ba su zikiri, yana cewa sabbihullah, ku yi tasbihi kafa kaza, ku yi kaza kafa kaza, ku yi kafa kaza. Sai Ibn Mas'udin da ya zo sai ya sa kafa ya hauri wannan mutum, ya ce kun zo da bid'a ta zalunci, domin kun zo da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su zo da shi. A nan Ibn Mas'udin yana cewa subhanallahi babu kyau ne? Yana cewa salatin annabi babu kyau? Amma kaifiyar da aka zo da ita, ita ce bata dace da abin da sahabbai suka yarda da shi ba, don haka annabi ba zai yarda da wannan abu. Ga abin a ɗabi'ance, ya ɗan wake abincin Bakano ne, fate kuma abincin Bazazzagi ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Idan Bazazzagi aka kawo fate ya dahu, ya sha wuta, ya sha yaji, ya ɗibe shi, ina ya kamata ya shigar da shi zuwa cikin shi? Ta baki. Sai ya rinka ɗiban shi yana zazzaga shi ta hanci. Babu inda ya matsala sai hanyar shigar da fatan. Shin fatan nan zai kai ciki lafiya ya biya buƙatar da ake so? Kaga a nan yanzu in ka ce ba zazzagi dan me kai haka, ba cewa kake shan fate ba kyau, amma shi da kanshi hancin shi zai gaya mai kuskuren da yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka bakaran da ya tsikaro dan wake da mai da yaji ya danna shi ta hanci ko gauda ko tubani, ba gaudan ne haramun ba, kuma in ya ci gaba da danna shi zai kai har ciki, amma zai gane kuskuren da ya yi na hanyar shigarwa. Matsala haka take jama'a. Babu idda aka taɓa samun musulmi kakaf a duniya wanda ya taɓa cewa zikiri babu kyau. Babu idda aka taɓa samun musulmin da ya ce la ilaha illallah babu kyau. Amma idda ake batarnakar ita ce, idan Allah ya ce a yi zikiri, to ka bar mutane su yi zikiri. In ka ce to ku yi lokaci kaza, sai a ce to waye ya kaidi da wannan lokacin? Babu, ba Allah ba ne ya to wannan kaidin shine bid'a. To ka yi zalunci a cikin magana in ka zo ka ce an ce zikiri babu kyau, sai ka ce a'a, abin da kaifiyar da shehuwa ne ya kawo ita ce suwana suke faɗa da ita. Amma an ka ce suwana sun ce la ilaha illallah babu kyau, ƙarya ne. Duk duniya ba a taɓa samun musulmin da ya ce la ilaha illallah babu kyau ba, ba a taɓa samun musulmin da ya ce zikiri babu kyau ba. Amma akwai ɗimbin musulmi jibge waɗanda suka ce kaifiya kaza da aka kawo wadda bata zo daga Allah ko daga Annabi babu kyau. Wannan babu musu akan haka. Don haka abin da malam zai fara maka na farko, zai fara bayyana maka me ake nufi da yin zikirin safe. Sai ya ce Waqtul azkar, ga lokacin yin waɗannan zikirori. Azkarus sabahi, zikirorin safe, ba'da salati subhi wa qabla tulu'i shamsi. Ana yin su ne bayan sallah asuba kuma kafin rana ta bullo. Wannan bayanin da malam yi ba bayani ne na fassara ko ra'ayin shi ba, haka ya zo a cikin hadisan. Me ake nufi da zikirin safe? Shine bayan sallah asuba kafin rana ta fito. Sannan wa azkarul masa, zikirorin da ake yi kuma da yamma, ba'da salatil asri wa qabla ghurubi shamsi, bayan yin sallar la'asar kafin rana ta faɗi, shine zikirorin yamma. An fahimci wannan? Bayan sallar la'asar kafin rana ta ainihin faɗi. Sai malam ya ce al'azkar, to ga zikirorin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan yana daga cikin zikirori waɗanda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce Ayatul Kursi. Ga ta'awuzin ta, mala ya ce: a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Ina neman tsari da Allah mai ji mai ilimi daga shaiɗan wanda Allah ya jefe shi da la'anta. Min hamzihi, daga hauka da yake sawa, wa nafkihi, da kuma batarwa da yake, wa nafsihi, da kuma waƙa da yake sa mutane. Hamzu shine hauka. Na daga cikin nau'in hauka akwai haukan da shaiɗan ne yake sawa. Daga ciki akwai farfadiya, akwai hauka na duka, daga ciki akwai hauka nau'i nau'i waɗanda duk suna faruwa ne sakamakon abubuwan da shaiɗan yake sawa. Wa nafkihi, da kuma ainihin nafku, batarwa, shaiɗan ya batar da kai, ka zama batacce, ka zama kafiri, ko ka zama dan bid'a, ko ka zama fasiki, kana zina, kana shan giya, kana fasikanci da fajirci. Sannan wa nafsihi, nafsu kuma waƙa, dan ya sa maka waƙa. Waƙa daga ciki akwai wadda ta halatta, akwai wadda bata halatta ba. To wadda bata halatta ba a nan ake magana. Duk waɗannan kana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ka. Sannan sai Ayatul Kursi. Wannan Ayatul Kursi, sai malam a ƙasa sai ya sa Sunan Nasa'i al-Kubra. Al-Imam Nasa'i shi ya ruwaito wannan a cikin sunan ɗin shi al-Kubra. Na fatar mun gane. A cikin lamba hadisi na 10731. Ma'anarta shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, rayayye kuma tsayayye da kanshi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya ɗaukar Allah balle bacci ya kwashe shi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Halittun da ke sammai da waɗanda ke ƙasa duk na Allah ne, shi ya halicce su, shi ke gudanar da su. Man zallazi yashfa'u indahu, wane ne ya isa yayi ceto a wurin Allah? Babu wanda ya isa ya ceto a wurin Allah illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Shine Allah ya ce wane yi ceto, sannan kuma ya ce wane zaka ceta. Ba wai wane ne zai naɗa kanshi shi mai ceto ba ne kuma ya ceci waɗanda yake so, ba wanda ya isa. Shi ne zai naɗa, shi ne kuma zai nuna wanda za a ceta. Ina fata an gane. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, ko? Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah yana sane da abin da ke ainihin wato gaban halittu da abin da ke bayansu. Gaba da bayan halittu Allah yana sane da duk abin da ke.
Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Halittu ba sa iya kewaye komai na daga ilimin Allah. Misali, yanzu akwai abin da kake kewaye sanin shi gaba ɗaya. Saboda me? Saboda kana da cikakkiyar mallaka ko iko akan ka san haka. To halittun Allah ba su isa su san komai game da Allah Maɗaukakin sarki ba, illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so su sani shi kaɗai za su sani. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyin Allah ta isa ainihin wato faɗin sammai da kuma ƙasa. Abdullahi ɗan Abbasin ya fassara wannan aya, ya ce abin da ake nufi da al'arshu ita ce gadon sarauta Allah, alkursi kuma idda Allah yake aje ƙafafuwan shi. Ina fata an gane. To ita kursiyin Allah da Allah yake aza ƙafafuwan shi, girmanta ya yalwaci sammai da ƙasa gaba ɗaya. Wala ya'uduhu hifdhuhuma. Tare da haka, tare da ainihin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya na'am. Tare da kasancewar Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ya daidaito akan al'arshi, sannan ga kuma kursi nan ne wurin aje sawun shi, amma kuma wala ya'uduhu hifdhuhuma, kiyaye ko kula da sammai da ƙasa ɗin baya gagara Allah. Wa huwa al-aliyyu, Allah Maɗaukaki ne, al-azim, kuma Allah shine babba. Jama'a, wannan Ayatul Kursi tana daga cikin zikirori na safe da na yamma. Dalili akan haka shine hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga sahabi Abu Huraira, cewar ga wata gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi da suka yi da wani shaiɗanin aljani, amma daga ƙarshe shaiɗanin aljanin ya ce mishi idan gari ya waye ya karanta Ayatul Kursi, Allah zai tsare shi daga shaiɗanu, in yamma ta yi ma haka. Abu Huraira bai yadda wannan shaiɗanin aljani ya zama mishi shehi ba, shi kuma ya zama muridin shi, ya karɓi zikirin ya je yana yi. Duk da irin san alheri da ainihin sahabbai suka yi, sai da ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce mishi sadaqaka wa huwa kadhubun, gaskiya ya gaya maka, sai dai shi maƙaryaci ne. Da wannan shaida da wannan sa hannu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta tabbatar da cewa karanta Ayatul Kursi da safe tana tsari har zuwa yamma ta yi, karanta ainihin Ayatul Kursi da yamma na tsari har zuwa safiya ta yi. Don haka Ayatul Kursi tana daga cikin azkarus sabahi wal masa. Ina fatar mun gane. Don haka ɗan uwa, sai ka dage, sai ka ci gaba da yin ta. Kaga Allah ya hutashe ka daga zikirorin da ba su zo daga Allah ko daga Annabi ba. Ga waɗanda garanti ne daga Allah, daga annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma tabbas fa'ida da falalar da Annabi ya faɗi za ta tabbata a ciki. Sannan sai qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas thalatha marrati, su kuma su uku uku. Su ma ana yin su da safe, kuma ainihin ana yin su da yamma. Ka ji dai abin da ake nufi da safe, ka ji kuma abin da ake nufi da yamma. Ina fatar an gane. Al-Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan a cikin lamba hadisi na 3575. Samiru yana da wata ɗabi'a. Na farko dai baya hujja da hadisin da bai tabbata ba. Duk hadisin da kaga ya kawo ya yi hujja da shi ya inganta ne. Sai dai wani lokacin baya bayyana cewa wannan sahihi, wannan da'ifi, in ba kamar yadda ya fito ƙarare a cikin Bulughul Maram da Umdatul Ahkam da wasu littattafai da ya zauna ya aikin takhrijin su ba. Ina fatar mun gane. Don haka wannan hadisi ne sahihi, Tirmidhi ya rawaito shi. Sai kuma bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, thalatha marrat. Na'am. Wanne? Ina fata an gane wanne ne? Na'am. To nau'i biyu ne kenan. Za mu zo mu samu wannan ɗin, wata addu'a ya kai ta gaba, wata ya kai ta baya ne. Za a zo a samu wannan ɗin insha Allah. Ku yi haƙuri. Ina fata an gane. Duk zikirin da na karanta an baka gani a lambar ba, za ka duba gaba za a gani. Akwai an yi canjin wata an kai ta gaba, wata an kai ta gaba.
Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Da sunan Allah wanda babu abin da ke iya cutarwa a sama ko a ƙasa inda an ambaci sunan Allah ɗin. Wa huwa as-sami'ul alim, Allah shine mai ji kuma Allah shine mai ilimi. Kaji wannan addu'a so uku zaka yi ta da safe, haka nan so uku zaka yi ta da yamma. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan a lamba hadisi na 3388. Sai asbahana ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Wannan addu'a ana yin ta da safe, ana yin ta da yamma. To kasantuwar ana yin ta da yamma, da ya ce asbahana sai kewaye a cikin ƙausi, sai kuma ya sa amsaina. Ga yadda take: idan da safe ne za ka yi ta, sai ka ce asbahana ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Idan da safe ne. Idan da yamma ne sai ka ce amsaina ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. An fahimta? Ga ma'anarta: asbahana ala fitratil islam, mun waye gari akan addinin musulunci, fitra addini. Asbahana ala fitratil islam, mun waye gari akan ɗabi'ar musulunci. Ma'anar wannan magana ita ce, wato ko da muka kwanta, mun kwanta akan addinin musulunci, mun kwanta da ɗabi'a ta musulunci. Ko da muka tashi a yanzu, muna nan mun tashi akan wannan addini da wannan ɗabi'a, wato ba abin da ya canza. An fahimta? To idan da yamma din ne kuma sai ka ce amsaina ala fitratil islam, mun kai yamma a bisa addinin musulunci ko kuma a bisa ɗabi'ar musulunci. Wa ala kalimatil ikhlas, haka nan mun waye gari ko mun kai yammaci a bisa kalmar ikhlasi, wato muna tsarkake addinin mu ga Allah, ba wani abun bauta da gaskiya sun shi. Wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma mun waye gari ko kuma mun kai yamma a bisa addinin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala millati abina Ibrahim, kuma muna nan mun waye gari ko mun kai yammaci a bisa tafarkin babanmu Annabi Ibrahim, hanifan muslima, tsayayyu, wato tsayayye ne shi Annabi Ibrahim kuma musulmi ne. To yadda yake tsayayye kuma akan musulunci, to haka mu ma 'ya'yan shi muka waye gari, haka kuma muka kai yamma. Wa ma kana minal mushrikina, da ɗai Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba, ko da ya zauna tare da su, amma bai taɓa yin shirka ba, don haka ba tsohon tubabbe ba ne. Wannan Al'imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisin a cikin mujalladi na 3, shafi na 407. Addu'a ta gaba: asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Rabbi a'udhu bika min azabin fi an-nari wa azabin fil qabri. Kaji wannan zikiri: asbahana, mun waye gari, wa asbahal mulku lillah, kuma mulki ma ya waye gari na Allah. Idan da yamma ne sai ka ce amsaina wa amsal mulku lillah. Ka ji inda zaka bambance kawai. Mun kai yamma kuma mulki ma ya kai yamma na Allah. Walhamdulillah, to godiya ta tabbata ga Allah. La ilaha illallah, babu wani abun bautawa sai Allah. Wahdahu la sharika la, Allah shi kaɗai ya cancanci ibada, ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, sarauta ta Allah ce, walahul hamdu, godiya ta tabbata ga Allah, wa huwa ala kulli.